Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan ita ma take cewa ta yi aure tun tana shekara 14, a cikin gidan mijinta ma ta cika 15. Ta ce tun yana karɓan albashi bai fi 30,000 ba. Bayan sun yi auren dai da wata ɗaya sai ya samu aiki a Abuja ya koma can. So da ya koma can sai ta ce ita ma tana so ta koma, ya ce a'a, gaskiya ta mai da hankali a karatunta. So ta ce sai yake neman mata a Abuja. Har ta zo ita tana fama da infection ma sosai. Ta yi ta magani dai, ta ce ta kasance tana da matsananciyar sha'awa, amma duk da haka ya ƙi ya bata ta koma inda yake, ya je yana neman matansa. Ta samu dai, ta ce ta yi digiri, tana da 'ya'ya uku. So aka yi aka yi ta koma da ya ƙi ya bari ta koma. To har ya je inda yake.
Ta koma can inda yake zaune.
So har ta je ta ai har ya je wani aure na sirri, wai bata sani ba. So da ya auren sai daga bayan wata 6 da suka wuce ta ce ta gano. To ta kasa samun nutsuwa, abin yana damunta. Duk da haka sai da ya zazzage ta, ya faffaɗa mata maganganu marasa kyau. So ta ce yanzu kullum tana cikin damuwa, ta ce depression. Ta ce ciwon zuciya yana so ma ya kama ta. So ta ce gaskiya ita yanzu sakin ta yake so take so ya yi. To amma dai kuma tana son 'ya'yanta. Shine take cewa malam dan Allah ya taimaka mata da shawara.
Shawara ita ce a sai ki haƙuri. Na farko Allah sauƙi, tunda kika ga kin yi kin yi kai ki gurin aikinsa inda yake aiki, ya ƙi yadda, ya miki dabara, ya miki wayo, to ba wai da walakin goro a miya, in ji Bahaushe. Alamu yana nuna watakila ko dai yana da wata mummunan manufa, yana aikata wata barna, ko kuma ke ɗin halinki bayi da kyau da zai iya ɗaukan ki ya kai ki wannan garin don za ki iya kunyata shi ko ki je ki sa shi wani abu mara kyau. To amma kin faɗi uzuri, kin ce yana neman mata a iya binciken ki. To tunda yana neman mata, kin ga bai sha'awar ya ɗauko ki ba, ya bar ki a ƙauye ko ya bar ki a wani gari inda yake zaune, kuma ya je ya ci gaban neman mata. Har ma ta kai ga kin kamu da infection saboda yana ɗebo datti daga wasu matan ya zo ya sa miki. Muna miki addu'a Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, Allah ya yi miki, Allah ya baki mafita. Abu na biyu shine lalle a san yanda za a iya daina neman matan. To amma kusan abun albishir, tun da ya yi aure, ya kamata a ce ratio ɗin na neman matan ya yi ƙasa, ya ragu. To kin ga wannan hanya ne samun waraka tun da har ya yi auren. Wataƙila kuma injiniya a yi haƙuri, wani lokacin daga tambayoyinsu za ka rinƙa gane halin matan.
Da gani.
Yanzu kaga ina jin halinta bai da kyau, tana da bala'in kishi, shi yasa ya auren sirri.
Ya auren sirri.
Amma kaga ita bata bayanin halinta ba.
Bata yi ba ko ɗaya.
Yawwa. Abu na biyu, wataƙila yanayi ya sa yana can garin da yake, wataƙila ƙarfinsa bai kai ya kai ta can ba, kuma bai da ƙarfin da zai rinƙa dawowa. Sannan ta ƙi ta bashi ya ƙara aure, don haka yake neman matan. Ba fa ina neman masa hujja ba ne, zai iya yiwa haka. Halinta da zafin kishinta da ta hana shi aure yake neman mata. Da haka wataƙila sai ya ga bari ya yi aure a sirrance don ya daina neman matan. To kuma gashi ya yi auren ma bai huta ba, ita kuma depression ya kama ta saboda zazzafin kishi. Shawara ta gare ki, ba na ce haka kike ba, ni yanzu ina fatawa ne, ina bayani ne. Da ka karki ji bacin rai kake ɗauka da ke nake, a'a, wasu matan haka suke. To tun da ke ba haka kike ba, ba da ke ake ba. To yanzu ya zaki? Tun da ya ƙara aure, muna kyautata zaton zai daina neman matan nan. Ki haƙuri ki zauna da kishiyarki da abokiyar zamanki, ku zauna lafiya, ki ci moriyar kulawa da tarbiyyar 'ya'yanki. In kika kuskura kika kashe aurenki, damuwar wannan 'ya'yan ba zai sa ki bare bari ki ji daɗin aure na biyun ba. To kuma shi wannan mijin na yanzu kin san halinsa ai. To in kin kashe auren, wanda zaki aura na biyun shi kin san halinsa, wataƙila ma har da neman maza shi kuma zai haɗa. So kullum muna ba mata su yi haƙuri, Amma dai lalle a tabbatar ya daina neman matan. Idan bai daina ba, to sai ki ga lalle ya kamata ki samu wa kanki mafita, na bai kamata ki ci gaba da zama da mutum da yake fasiki mai neman mata ba. Allah shiryar da shi, ke kuma Allah baki haƙuri. Amma dai kar ki kashe auren, ki ci gaba da lallaɓawa, a ci gaba da mai nasiha, a sa ido a kansa, Allah sa ya daina, ki zauna dan albarkacin 'ya'yanki, kula da tarbiyyarsu. Wallahu alam.